Hankalin mutanen duniya a halin yanzu ya ɗugunzuma ya koma ƙasar America domin gobe za a yi zaɓe tsakanin Donald Trump da kuma Kamala Harris. Wannan zaɓen derby ne a cikin shi iyaka derby. Shekaran jiya sai da rikici ya balle tsakanin Elon Musk da kuma Cardi B, duk dai akan zaɓen. Elon Musk yana bin bayan Donald Trump, Cardi B tana bin bayan Kamala Harris. Kar mu gani Elon Musk ya tweeting ya kira Cardi B da karya ko in ce ya kwikwiyo, mutane miliyan 116 suka kalla. Ita ma Cardi B ba bata a baya ba, sai da ta bada martani ita ma kamar ta take cewa, "I'm not puppet Elon, ni ba karya bace ko ya kwikwiyo Elon." Kar dai mu sauka daga labarin me yasa wannan zaɓen yake derby kuma me kaɗan daga cikin ƙudurin waɗannan mutane guda biyu. Kaɗan daga cikin ƙudurin Donald Trump ke ciki har da immigration, wanda yake magana baya son baƙi a ƙasar America, musamman baƙin da suke zuwa ta barauniyar hanya. Akwai gender care, akwai system, akwai ɗaya daga cikin dokar tashi da ake yawo da ita ake cewa fa ya ce idan har yawo mulki fa ba magana zubar da ciki, wanda hakan ya ɓata mata da yawa da suke ganin da cewa fa idan har cikin su ne in suka gara masu zubar da cikin su gara masu ɗauke su, ba matsalar sa bace. Ta ɓangaren Kamala Harris ko ga kaɗan daga cikin ƙudurinta. Ta yi magana akan zubar da ciki, ta ce ko mace ba tana da 'yancin ta abin da ta ga dama da jikin. Tana da ƙuduri akan taimakon da take wa Ukraine, tana da ƙuduri akan immigration, wato gudun hijira, da kuma ɓangaren lafiya ne da sauransu. Har yanzu wasu mutanen suna ganin da cewa fa Donald Trump shi zai lashe wannan zaɓen. Wasu kuma suna ganin da cewa fa ai Kamala Harris za ta lashe wannan zaɓen. Kasan da za ku ce to me haɗin Najeriya da kuma ƙasar zaɓen ƙasar America? Na farko, currency ɗin ya dogara da dala. Yau dan dala ta tsefe fa za ku ji komai a Najeriya ya tashi. Ba ma iyaka ba, ƙasar America tana cikin business ɗin kusan kowace ƙasa. Abin da ke faruwa ba lallai ya shafe ka directly ba, amma kusan indirectly ma ko directly ma ya shafe ka. Kar na cika ku da surutu, shin wa kuke ganin zai ci zaɓen nan ko kuma wa kuka fi so ya ci wannan zaɓen? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.